To amma inna, me yasa kika aikata haka?
Sanda, ba don kowa na aikata haka ba sai don kai. Sanda mahaifinka ya rasu kana yaro ƙarami, bai mallaki ko da fili ba. Saboda in ga rayuwarka ka taso ta inganta, kai ma ka mallaki waje kamar yadda kowa yake mallaka. Shine dalilin da ya sa na aikata haka.
Inna, Allah shine yake bada komai. Da kin roƙa mun Ubangiji duk da ya fiye mun haka inna.
Hakika Sanda, na yi nadamar aikata haka. Tabbas na yi nadama lokacin da Zinatu ta fara cin zarafina, ta wulaƙanta ni. Na tabbatar lalle akwai wani al'amari da zai faru. Na so in tona asiri, amma hakan ba zai yiwu ba. Saboda haka dole na haƙura na ba abin a cikin raina. Kuma kai ma ban yadda ka yi wa kowa wannan bayanin da na maka ba. Kana ji na Sanda?
Ina ji, inna, ba wanda zan gaya.
Kuma ko da ka auri Karima, ban yadda kai mata wannan bayanin ba. Idan ka kuskura kai mata wannan bayanin ba zan taɓa yafe maka ba.
Shikenan inna, na alƙawarin ba zan gaya mata ba.
Ta rabo in ba a mutu ba.
Assalamu alaikum.
Yawwa sarkin gida.
Ranka ya ga sarkin fawan nan tare da yarinya.
To.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Me ya kuma ya faru?
Sarkin Fawa.
Allah ya taimake ka.
Ka saurari maganar da zan gaya maka yanzu, zan maka tambaya.
Ina jin ka ranka ya daɗe.
Wallahi duk tambayar da ni maka idan ka tashi ka gaya mani zancen da ba haka yake ba har na gane ƙarya kake yi. Sarkin Fawa, za ka fuskanci tashin hankali na, za ka fuskanci fashi irin na nan gidan. Wallahi sai dai maganin ka.
Na gane ranka ya daɗe. Ina jin ka.
Tambaya zan maka.
Allah ya taimake ka. Allah sa na sani.
Wannan ya taka. Wannan ya taka.
Eh.
Ta da kambun baka ne?
Allah ya taimake ka. Menene kambun baka?
To yanzu kana son ba za ka gaya min gaskiya ba kenan?
Ranka ya daɗe, Karima ba ta da kambun baka. Kuma iya zamana da ita ban taɓa ganin wata alama da ta nuna ta kambun baka ba.
Ranka ya daɗe, duk wannan maganganun da ake bata lokaci ake. Tsallaka ta kawai za ta yi shine za mu gane gaskiyar wannan lamari.
Wai sarkin gida, wai me ake nufi ne? Ni fa ban gane ba. Menene ake nufi da wannan magana?
Haba sarkin Fawa. Wannan yarinya ɗazu take lafiya lau. Amma yanzu gashi ta kwanta, wannan yarinya ta kamar ya ta kama ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi babu abin da yake tsakanina da ita, babu abin da na yi mata.
Ina Fulani, Fulani,
Zo. Wuce. Ba magana nake miki ba, tsallaka ta.
Fulani, dan matsa daga bayan sarkin Fawa.
Wuce na ce.
Ta zo mana.
Wuce. Munafukar banza munafukar. Wuce ki tsallaka ta. Ma kira.
Ikon Allah shi da kallo
Wuce maza.
Tana kikkifta ido na munafukai.
yake, kowa gaskiyarsa da ita zai fake.
Tsallaka ta mana.
Ashe haƙuri da juna
Munafukar banza munafukar wuce. Zo ki tsallaka ta. Ki wuce na ce.
Zan zabga miki mari fa.
ake.
Ma kira.
Zuciyar bil'adam da
Naɗe zanin ki, naɗe.
Tana wani mummutsar ido irin na munafukai.
rauni take, mai ta da husuma ba zai tsira ba.
Kar ki so mu taɓa ta da kin taɓa ƙafarta. Koma. Kuma ki naɗe shi da kyau, kar ki yadda zanin ke goge ta. Tsallaka ta. Munafukar banza munafukar wofi.
Ki ba mana ya gama.
Tsallaka ta.
Tsallaka mana.
Munafuka tana kukan munafurci.
Kuma dawa ki tsallaka ta. Kuma zo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Gaskiya ta bayyana.
Da yarinya take zai wata. Da so kike ki kashe min yar tawa? Amma da ta ko la'anan ne yarinya.
Gaskiya ta bayyana ranka ya daɗe. Ka gani ko?
Ikon Allah shi da
Ka gani da ido.
Da take so ta kashe min ke a banza.
yake, kowa gaskiyarsa da ita zai fake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi tallahi wannan yarinyar kya ci ubanki yau. Sannu.
To ashe haƙuri da juna ake.
Ya? Eh.
To.
Idan ba dan abu duk ya rikice gaba ɗaya ba, har ai zama abin da a ce yau tsakar gidana ne mutane suka cika haka, ai abu ya ɓaci. Wato mai unguwa, duk abubuwan da na bincika shi gaba ɗaya abin da muka sani, saboda haka an yafe maka ka koma mai unguwarka.
Yawwa, alhamdulillah. Ai sarki na dawo fa sai hankali a raddu Allah.
Dama can ka kai dan uwanmu ne.
Sosai kuwa.
Komi da komi tare muke. Sarkin Fawa.
Allah ya taimake ka.
Kaga dai ƙauna da son mutane da shauransu yake sa muke tare da ku, saboda mu idan kaga har Allah ya sa mutum ya ce mun ƙi shi, to tabbas halinsa ne ya ja masa, amma ba yadda za a yi wanda nake tare mu yana ƙaunar mu za mu ƙaunace shi. Inda magana na koyi nufa wanda ya taka tunda ta fara yan lashe-lashe, to duk ran da aka ce kai ka fara, to na tabbata irinmu za ka bi ka ɗauka kai ta haɗiya.
Wannan gaskiya ne ranka, gaskiya ne wannan ranka.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne ranka ne, a raddu Allah ko ba zai saurara ba.
To saboda haka abinda nake so da kai don Allah, wannan yariya ka ɗauke ta ka bar gadina da ita, ka tsallaka, kar kuma je inda kake, don na je wurin wani aboki na kake zan aika masa da samaji cewa ga kanan ko yi gaba.
Shi kawai.
Ka je ki?
To dama ya tsincaccen mage ba ta mage, gara a kaɗa su su bar garin nan.
Dama ranka dai ai baƙo ne dama shi ma ba asali ne da shi a garin nan ba.
Wallahi babu abin da ya faru tsakanina da ita. Ba mi komai da ita ba, amma tunda an ce haka, darajar Annabi da Alkur'ani, Allah sai ya bayyana gaskiya da gaggawa.
Hai kai shage, kada ba ka da kowa, ba ka da kowa, ba a sa ubanka ba. Waye ubanka a garin nan a raddu Allah?
Mai gari ne ubanta. Ku yi haƙuri, salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Hai ka ne me ka kashi da faɗa ne a raddu Allah?
Allah ina zuwa.
Kai, rufa mana baki. Wallahi rufa mana baki.
Ta kai. Kai mu shiru to. Tani, ina so in samu bayani idan da gaske.
Wannan yau rana ce ta fasa kwai.
Tani, kalau kike? Me ya same ki? Wannan wani irin zancen banza ne?
To Allah saurara. Saurara. Wani sabon magana ne wanda baki taba sanin zai zo ba. Ya zo. Faɗi maganar namiji.
Ai yau ranar bayyana gaskiya ce Allah ya kawo ta, ranka ya daɗe. A gafarce ni, ai min aikin gafara. Karima ƴarka ce ba zinai ba.
Ikon Allah shi da kallo yake.
Tani, kin ga ba na son soki burutsun zance, kin ji ko? Idan za ki faɗi abin da ya kaki, ki faɗi abin da ya kaki, amma ba na sa hauka. Idan rashin lafiya ke damun ki, to ki faɗa mana mu sani.
Tabbas a cikin hankalina nake. Ranka ya daɗe, a gafarce ni, ai min aikin gafara. Wannan al'amari mun shirya shi da ni da mai unguwa. Aka shirya canza 'yarka saboda a kawo 'yarsa cikin gidanka. Duk wanda kitimurmurar ba wanda ya shirya ta sai mai unguwa. Saboda yana da buƙatar shi babban burinsa 'yarsa ta rayu a gidan mai gari ta kuma ci gadon mai gari.
To, Allah ke. Duk na fahimci komai, kowa ya tsaya. Mai unguwa. Ka dai fahimci komai da komai. Duk abubuwan da aka shuka gashi ka girbe shi. Allah wadaran mai hali irin naka.
Amin.
Allah wadaran mai hali irin naka.
Amin.
Ka ɗauki aka kasa ta a gaba kuci.
Gaskiya ne.
Ya kin kake tashi da wurin uwarki ki zo ka zauna.
Karima, ta haiki je gurin mahaifiyarki. Ki haƙuri, kin ji? Ita ce mahaifiyarki. Su ne iyayen.
Ya ma sunanki?
Je ki gun mahaifiyarki.
Zina. Zina.
Mahaifiyarki ce, maza je ki kanki tsaye.
Zina.
Abin da nake so da ke, wannan shine mahaifinki. Kashi an abin nan za ki kama hanya ki bi shi Kuma gida. Gaisawa dai za mu rinka gaisawa juna.
Hai zina, hai zina, a raddu Allah ban ji daɗin bayanan nan naki ba. Duk wannan masifar da kulle-kulle na yi ne ba da saboda kyara Allah. Ba na yi ne don cutar da kai ko yi muku da gwalgwala rayuwanki ba. Na yi ne don ki samu rayuwa mai kyau wallahi zina.
Na gaya maka ni ko kai ba ubana ba ne, ni fa ba yarka bace ba, ko ba haka ba, ni ga iyayena da na san su, ko ba iyayena ba ne su ne iyayena, ni ba inda zan yi in bi ka.
Gaskiya ne.
Hai a raddu Allah zina, karki haka, ki haƙuri do Allah do Allah. Ni ma kana da na aikata wallahi kuskure ne babba wallahi tallahi. Duk bukwaɗayi ne na duniya raddu Allah, ki haƙuri do Allah.
Kai Jaddo.
Yara ka da dai.
Ka ji kunya. Wannan kaɗai aka baka da shi ya ishe ka tashi hankali. Kai Jaddo. Bari ga maka wata magana. In na tona komai da komai kai ba dan asalin nan ba ne, ƙyale ka muka har muka baka mai unguwanci. Ko kawai ka zo nan garin duk wanda ka daga sai ka buga shi da ƙasa, baban mu ne ce a zauna da kai aka riƙe aka ajiye ka a nan garin.
To nan silili ya zo.
Matsiyaci, katon banza katon wofi. Saboda haka yanzu Allah ka shiga fita man gida, nan gidan matan aure ne.
Shikenan.
Ai zina tashi mu tafi kin yara to.
Shikenan ka zama huhun ma a huda kwantin fafiya. Ba
Ba ya
Tashi mu tafi kin ji.
Allah ya taimake ka. Kai kai sarki ba.
Ba magana ake ba magana. Tashi ka fita. Tashi ba. Fita. Shiga mu.
Ah, ji mana. Idan ka fita nan gidan da kake ciki ka san dai ba gidanka ba ne ko?
Ikon Allah shi da kallo yake zaman maƙwabtaka da daɗi yake.
Za a yi magana ke mu. Abinda nake so da ku yanzu tun kina nan zaune a nan gurin.
In an zama baraka tsami take, kowa
Kin gane ko? Saboda haka ki zama shaida wannan dan naki tun da ya zauna a garin nan ban taɓa samun wani laifi da ya mana ba.
Gaskiya ne.
Kuma mun ji labari muna zaune akwai ƙauna tsakanin shi da ƴata.
gaskiyarsa da ita zai fake. To
Haka yake mai.
To wannan karan zan yi iko na da kaina, wannan ita ce ƴata da zan fara aurar da ita ba.
ashe haƙuri da juna ake, zuciyar
Gari.
Na ba shi
bil'adam da rauni take, lada na zumunci da
Godiya nake. Zina ya aka yi ne?
wani abin ta yi da?
gwaɓi yake, mai ta da
Ba komai. Abin da na shuka ne nake na girba.
Shi kenan.
husuma ba zai tsira ba.
Allah ya sauke. Shi kenan. To na gode muku. Na gode.
Allah ya daɗa girma.
Eh, fita waje sai ka zo magana da ita.
Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma.
Yawwa.
Madalla, Allah shi
Mai unguwa,
Allah ya ƙara girma.
albarka.
ka je ka tattara mutanenka.
Allah ya ƙara girma.
Mun zauna lafiya. Ko mahauta ne mu Fulani.
To mai gari, mun ba ku lafiya.
To a rinka zagayowa saboda a rinka kula da yara.
Yawwa. To godiya miki.
Na danka yarinyar ma a hannunki.
Allah ya daɗa girma.
Eh, kaga za a samu zaman lafiya kenan.
Allah ya jagora. Haka yi.
To tana kankanuwa an ɗauke ta? Eh, abin da nake so da kai, ka kula da jama'a, ka kuma ci gaba da haƙuri yadda kake da shi.
Allah ya ƙara. Na gode, na gode.
Ka ci gaba da haƙuri, kai ma Allah ya baka.
Allah ya ƙara.
Wa ƙarfa wa kaifinta ashe ya zarce wa kwatance, tsanani na fita ta rabo in ba a mutu ba. Ikon Allah shi da kallo yake, zaman maƙwabtaka da daɗi yake. In an zama baraka tsami take, kowa gaskiyarsa da ita zai fake. To ashe haƙuri da juna ake, zuciyar bil'adam da rauni take, lada na zumunci da gwaɓi